الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan wata na Ramadan, wata mai albarka da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wajabta wa dukkan musulmi yin azumi a cikinsa daga farko har ƙarshe. Kuma kamar yadda aka sani, azumi ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajji baitillahi liman istata'a ilaihi sabila. Wannan yana nuna mana cewa azumi ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Ƙaryata azumi kafirci ne, Allah kiyaye mu. Rashin yin azumi ba tare da uzuri ba karɓaɓɓe fasikanci ne, Allah kiyaye mu. Saboda haka Allah ya wajabta wa dukkan mahankalci baligi wanda ba shi da wani larura da za ta hana shi yin azumin, Allah ya wajabta wa kowa ya yi wannan azumi. Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. To alhamdulillah, ga mu yau muna 1 ga watan Ramadan, 1441 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 4, 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Kuma idan an ɗauki ƙaulin da yake cewa an wajabta azumi ne bayan hijira da shekara 2, kaga kenan azumin nan yau ya shekara 1439. Saboda haka ana azumin nan kowace shekara a al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ga munan a sakatariya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta jihar Gombe, inda muke wannan tafsiri kuma ake yin sa kai tsaye don amfanin al'umma gaba ɗaya, saboda kowa da kowa ya ji, mai gani ma ya gani. Muna fata Allah taimake mu. To wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ita ce mai wannan aiki na tura malamai jihohi daban-daban don wa'azi da kuma tafsiri. Amma bana Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara cewa an ce in yi a jihar Gombe, kuma alhamdulillahi ga mu za mu fara da sunan Allah. Kamar yadda ƙungiyar take da malamai da take turawa wurare daban-daban daban-daban, muna fata shugabanta a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da ya fara gabatar da tafsiri a birnin Jos a jihar Plateau, muna addu'a Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa nasara. Sannan alhamdulillah, wannan tafsiri muna yin sa ne a wannan sakatariya kamar yadda na faɗa ta wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da Sheikh Ismail Idris ya kafa ta a ranar 12 ga watan 3, 1978, ranar Lahadi, da ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 1:30 a filin babban filin ƙwallo da yake Jos a jihar Plateau, wanda ya gayyaci malamai da yawa da sarakuna. Daga ciki akwai mai martaba Sarkin Bauchi Alhaji Adamu Jumba, Allah ji kansa da rahama. Daga ciki akwai a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, babban malaminsa na tauhidi, Allah ji kansa ya gafarta masa. To amma dukkansu, shi a Sheikh Abubakar Gumi ya samu larura, ya tura wakili, amma Sarkin Bauchi Allah bai nufe shi da zuwa ba.
Muna fata Allah ya ji kansu gaba ɗaya da rahama. To ita wannan ƙungiya, kamar yadda na faɗi tarihin kafa ta a birnin Jos, kuma headquarter ta har yanzu tana birnin Jos a jihar Plateau a Najeriya. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara, ya ƙara wa karantarwar da take ta tauhidi da ibada da mu'amala da akhlaq da koyar da mutane rayuwa ta duniya da kuma koyar da su makoma lahira. Allah ya ƙara wa ƙungiyar taimako. To alhamdulillah, shugaban wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, wanda yake mata jagoranci tun bayan rasuwar mu'assisinta Sheikh Ismail Idris, muna addu'a Allah taimaki malam, Allah ya masa gudunmawa da kariya, ya taimaki mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, mataimakinsa na biyu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, mataimakansa Dr. Sani Sagir Sokoto, Alhaji Hashim Mai Atafa Kaduna. Muna addu'a ga jagoran agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakinsa na ɗaya Alhaji Ibrahim Shu'aibu, da mataimakinsa na biyu Alhaji Dawuda Kaloma, da sakatarori da kwamitoci da dukkan masu taimakon wannan addini da ilimi, masu taimakonsa da dukiya, masu taimakonsa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakon addinin Musulunci da shawarwari. Muna addu'a Allah ya mana kariya gaba ɗaya, ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ta samu larura da kuma duniya baki ɗaya. Larurar nan ita ce wannan ciwo da ya bullo ya gallabi kowa. Muna addu'a Allah ya yi wannan ciwo daga wannan duniya gaba ɗaya. Kuma muna addu'a ga wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ya mata taimako, ya mata gudunmawa, ya mata kariya. Allah ya kare shugaban ƙasarmu na Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari da mataimakansa, mata shugaban ma'aikata na gidan gwamnati da Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Muna addu'a ga gwamnanmu na jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya Umar. Muna addu'a Allah ya masa taimako, ya masa kariya da mataimakansa da 'yan majalisa da 'yan majalisar zartarwa da kuma jami'an gwamnati. Allah ya musu taimako, ya musu tsaro, ya musu kariya. Sauran al'umma, 'yan kasuwa da ma'aikata da dukkan masu taimakon wannan addini, muna addu'a Allah ya musu taimako da gudunmawa da kariya. To bayan wannan kuma muna da kiraye-kiraye da za mu yi ga kawunanmu. Na farko, ni dai kun sani almajiri ne kuma mai ƙoƙarin koyan karatu. To idan almajiri yana ƙoƙarin koyan karatu, idan aka ji ya yi kuskure to ba abu mamaki ba ne. In an yi ji ya yi tuntuɓe to dama ya saba yi. Idan an ji ya yi daidai to dace ne daga Allah, Allah ya datar da mu. Saboda haka za mu karanta wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya tun bayan daular Uthmaniyya. Muna fata Allah ya rubuta wa malam ladan wannan aiki a mizanin lada da sauran dukkan ayyukan da ya yi wa musulunci. Allah ya kai rahama kabarinsa. To bayan wannan kuma muna kira ga sauran gwamnatoci ƙanana da manya da na tsakiya, bisa wahalar da al'umma take yi, a taimaka wa al'umma, kamar yadda muka ji ana ƙuduri cewa za a taimaka wa al'umma saboda wahalhalu da ake fama da su saboda wannan matsala ta doka ta hana walwala da kuma damuwa da aka shiga. Muna fata a taimaka wa al'umma. Bayan wannan, sauran jama'a mawadata su ma kowa ya san akwai wanda ya fi, akwai wanda ya fi shi. Saboda kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya taimaka wanda ya fi ɗan dama-dama. Wannan shine abin da zai taimake mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a cikin Alƙur'ani: wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ku yi taimakekeniya akan bin Allah da tsare dokokinsa. Kar ku yi taimakekeniya wurin saɓon Allah da kuma ƙetare iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi da yake cewa man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi duniya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wanda duk ya warware damuwar dan uwansa a wannan duniya daga cikin damuwoyin da suka dame shi, ya warware masa, Allah zai warware masa damuwarsa daga cikin damuwoyi da ake samu ranar tashin alkiyama. Saboda haka muna fata waɗanda Allah ya horewa su taimaka zuwa ga waɗanda Allah bai horewa ba. Kuma akwai garaɓasan lada da ake samu in an ciyar da mai azumi, an baiwa mai azumi abin buɗe baki. Kuma kamar yadda aka saba, a ci gaba da taimakawa mutane da suke zuwa wurin shan ruwa daban-daban daban-daban, a riƙa kawo abinci a wurin. Wani nan ne zai samu ya yi buɗe baki, wani nan ne zai samu ya ci abin da ba zai iya saya ba, wani a nan ne zai samu ya sha abin da ba zai iya saya ba, da ba zai iya saya ya sha ba. Saboda haka a ci gaba da irin wannan, da mata a gidaje da su masu gidan mazan, kowa ya yi iya ƙoƙarinsa ya kawo abin da jama'a za su yi buɗe baki da shi a wurare daban-daban. Idan jama'a sun saba da cewa in ka je wuri kaza za ka yi buɗe baki, to Allah subhanahu wata'ala zai ba da lada ga wanda ya ciyar da mai azumin, ladan wani azumi da Allah zai halitta da kansa ya ƙara masa akan azuminsa. Muna fata Allah taimake mu. To bayan wannan kuma muna ƙara godiya ga mai martaba Sarkin Gombe, Alhaji Abubakar Shehu Abubakar, da mataimakinsa na majalisar sarakuna, wato Injiniya Sale Muhammad, wato Mai Kaltungo, da sauran sarakuna na wannan jiha, yadda suke goyon bayan addinin Musulunci, suke goyon bayan wannan ƙungiya, take shiga ƙasashensu da Allah ya ba su mulki, suke shiga ko ina ana wa'azi, ana koyarwa. To muna addu'a ga waɗannan sarakuna namu gaba ɗaya na jihar Gombe, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ja likafar su gaba. Haka hakimai da suke ƙasa da su, haka digatai, haka masu anguwanni da jaurabai gaba ɗaya. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tana musu addu'a, Allah ya tsare su, Allah ya kare su. Kuma kamar da muka yi wa mai girma gwamna addu'a da shi da mutanensa, su ma Allah ya karɓa mana addu'o'in da muka yi. Sauran masu dukiya a wannan jiha da suke taimakawa addinin Musulunci, suna taimakawa da dukiya, suna taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, Allah ya taimake su duniya da lahira. Muna fata Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ji kan magabatanmu, iyaye da kakanni da malumanmu na sunna gaba ɗaya. Wannan jiha tamu ta Gombe, Allah ya mata kariya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ya mata kariya. Allah ya kai mu lokacin da za a buɗe haramaini sharifaini, Makka da Madina, a je a yi ɗawafi, a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, a sauke farilla, wasu kuma su aikata sunna. Allah ya kawo mana wannan lokaci, Allah ya kawo lokacin da za a buɗe kowane birni a duniya. Tattalin arziki da ya samu matsala a duniya, Allah ya dawo da shi, Allah ya mana kariya. Gidajen rediyo ko gidajen rediyon da muke da su a jihar Gombe, musamman gidan rediyon gwamnatin jihar Gombe, wato GMC, da talabijin ɗinsu gaba ɗaya, muna musu addu'a ta musamman, yadda suke ƙoƙarin kamanta adalci tsakanin al'umma, kuma suke yin aikinsu don Allah, kuma suke yin aikinsu bisa ƙa'idar da aka ajiye ta aikin jarida. Gaskiya muna yabawa ƙwarai da gaske, musamman shi jagoran gidan gaba ɗaya, Allah ya masa taimako da mataimakansa gaba ɗaya. Haka sauran gidajen rediyo gaba ɗaya na wannan jiha da talabijin da sauran masu taimakawa da wurin yada waɗannan aikace-aikace, su 'yan jaridar kansu da aiki aiko zo su yi aikin, masu social media a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, bisa jagorancin shugabansu da mataimakinsa da sakatarorinsu da sauran dukkan masu taimakon wannan aiki, muna addu'a Allah ya ƙara musu albarka. Jagoransu gaba ɗaya, mufti na cikinsu, Malam Muhammad Sani Muhammad, shugaban ƙungiya na Gombe ta Kudu, muna addu'a Allah ya masa taimako da shi da abokin aikinsa Malam Dawud Abubakar na Gombe Local Government, da sauran malamai na wannan jiha gaba ɗaya da kuma na ƙasa baki ɗaya. Allah ya taimake mu, ya mana gudunmawa, ya mana kariya. To bayan wannan, kamar yadda muka sani, alhamdulillah, a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi wato ya yi wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. La'alla Mun jima ba mu karanta bayanin da ya yi da bakinsa na dalili da ya sa ya yi wannan tafsiri ba. Akwai bukatar mu sani, domin zai taimake mu wurin fahimtarsa a lokacin da yake faɗan magana a cikin littafin. Ya ƙulu fadilatu Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi rahimahullahu ta'ala. A Sheikh Abubakar Gumi yana cewa, wato farkon littafin kenan: Alhamdulillahi alladhi hafiza lil ummati al-islamiyyati dinaha. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kare wa al'ummar musulmi addininta. Wala yughayyiruhu idkhalu mudkhilin. Addinin da shigar ɗan shiga sharo ba shanu, ɗan katsalandan baya canja addinin Allah. Allah ji kan malam. Ku duba ibara ta manya. Wala yubaddiluhu ibtida'u mubtadi'in. Ƙirƙirar ɗan bid'a ɓata addinin Allah. Ya muka gani yadda aka mamaye addini da bid'a, ya muka ga yadda malaman sunna suke kwaranyewa, suke ɗaya ce wannan bid'a ce, wannan sunna ce. Malam ya ce ɗan bid'a ba zai bata addinin nan ba. Wala yadurruhu dajjalun makdhub ko kadhubun. Dujal, an san dai dujal ko? Dujal ba zai iya cutar da wannan addini ba, maƙaryaci. Saboda malam ya riga ya sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya alƙawarin kare addininsa, ya alƙawarin kare alƙur'ani, saboda haka duk mai yunƙurin ya ɓata shi ba zai yi nasara ba. Wala yublihi tulu zamanin, haka tsawon zamani baya tsufar da addini, baya tsufar da ƙur'ani. Aka ce ƙur'ani addini, addini ƙur'ani, ba yadda za a ce ai ya tsufa, an daina yayinsa. Ƙur'ani, addinin musulunci, addinin da, addinin yanzu, addini nan gaba, har tashin alƙiyama. Faƙala azza min ƙa'il, sai malam ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ya ce ai Allah ya ce lalle mu ne muka saukar da wannan wa'azi, wannan ƙur'ani, kuma lalle mu masu kiyayewa ne gare shi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, allazi anzalallahu alaihi alqur'ana, wanda Allah ya sauka masa qur'ani, liyakuna lil alamin nadhira, don ya zama mai gargaɗi ga talikai. Al'alam, duk abin da ba Allah ba shine alam. Saboda haka wa'azi yana amfanar ɗan adam, yana amfanar aljani, yana amfanar dabbobi, yana amfanar tsuntsaye, yana amfanar komai da kowa. Saboda me? Saboda kowane abu akwai yadda aka ce a yi mu'amala da shi a cikin addini. Wa atahu jawami'al kalimi, kuma ya bashi jawami'ul kalimi, wato takaitaccen kalmomi masu faffaɗar ma'ana, li yubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum. Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama iya bayani, wanda ya bashi license na cewa shine mai fassara Qur'ani, kuma ya fassara gaba ɗaya. Wa ala alihi wa sahbihi, kuma tsira da aminci Allah su tabbata ga sahabbansa da alayensa, alladhina taba'u sabilahu, wanda suka bi hanyarsa, fi da'wati ila Allah, zuwa wurin kira zuwa ga Allah, ala basiratin, akan basira, wa ma hum minal mushrikin, kuma ba su ba mushrikai ba ne. An gane ko? Wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, haka duk wanda ya bi manzo sallallahu alaihi wasallama, ya bi sahabbai, to Allah ya ƙara masa tsira da aminci, kowaye ne, daga farkon duniya har ƙarshen ta. Wa ba'd, malam ya ce bayan wannan, fa yaqulu afqarul ibadi ila rabbih, ya ce mafi buƙata ga ubangijinsa, sai ya ce ya fi kowa buƙata. Waye? Malam ɗin kenan.
Ya ce wanda ya fi kowa buƙata a wurin Ubangijinsa, sai ya ce Ubangijin nasa kuma Al-Ghafuru, shi ne mai gafara, Alƙadi Abubakar Ibn Mahmud Gumi. Shi wanda yake ya fi kowa buƙata a wurin Ubangijinsa shi ne Alƙali Abubakar Muhammadu Gumi rahimahullahu ta'ala. Sai ya ce kafiran ma qara'tu kutuba tafsirin, sau da yawa na karanta littafan tafsiri na ƙur'ani, ma baina mudawwilin wa muhtasirin, na karanta mai dogo, wato tafsiri mujalladai masu yawa, kuma na karanta takaitacce. Kaga a nan yana nuna mana cewa ya karanta tafsiran malamai da yawa. Yarhamullahu ashabaha, Allah ya yi wa masu tafsirin nan rahama. Waja'ala jannatil firdausi ma'awahum, ya sanya aljannar firdausi ta zama makoma gare su, lima khadamu bihil islama, saboda hidimar da suka yi wa musulunci, wal muslimina, da musulmai. Wa yajma'una Allahu ma'ahum fi daris salam, ko ina roƙon Allah ya haɗa mu tare da su a gidan aminci, shine aljanna. Yace thumma ra'aitu, da na karanta littafan da yawa, sannan na ga annahu ma'a kasarati tilkal kutubi, duk da littafan tafsiri suna da yawa a duniya, duk da haka na hatajul yawma ila tafsirin wajizin, muna bukatan tafsiri takaitacce. Bai ga cewa yau tafsiri ya kashe masa gwiwa da zai sa ba sai ya yi tafsiri ba, saboda haka ya ce shi sai ya yi tafsiri. Yubayyinu, na'am, ya ce yana bukatan ya yi tafsiri. Yubayyinu ma'anil Qur'an, tafsirin zai yi bayanin ma'anonin Qur'ani, ala wajhin, ta yumkinu tafahumu tafahumuhu ko tafahumuha wal amalu biha. Takaitaccen tafsiri wanda zai yiwu a fahimce shi cikin sauƙi kuma a yi aiki da shi cikin sauƙi. Fa inna kathiran min al-qisas, malam ya ce kissosi da yawa a Qur'ani, allati udkhilat, wanda aka shigar da su, fi tafasiril Qur'an, a cikin tafsiran Qur'ani daban-daban. To irin waɗannan kissoshi azhalatil uqula, ta rudar da hankula da yawa. Kissoshi ne wasu Isra'ilanci ne aka jibga a cikin Ƙur'ani don a ɗauke mutane daga wato fahimtar Ƙur'ani. Faja'alatin nasa yaqra'unaha littafakkuhi, sai mutane suka ci gaba suna karanta irin wannan kissoshi a Ƙur'ani don kakaci kawai, wato a yi hira, a yi dariya, a tafa. Saboda haka za ka samu gun tafsiri ana tafsiri ba tasirin maganar Allah a jikin mai yin, ba tasirin maganar Allah a cikin masu sauraron. Saboda haka abu ne kawai kamar an zo wurin shaƙatawa, shine fukaha, a yi magana ta ban dariya, in an gama a tafa. To yawanci za ka samu wurin tafsiri wasu hattafi suke yi. In an ji abu ya ba su mamaki, sai a ce ai ihu, sai a yi tafi rab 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 rab. To wannan ya nuna ƙoƙarin ɗauke mutane ne daga abin da Allah yake so a aikata. Allah subhanahu wataala bai yi Ƙur'ani don a yi haka ba. To malam ya ga waɗannan abubuwa. Wa rubbama adda zalika ila nasabi ma la yajuzu shar'an aw aqlan ila akhirati khalqillahi al-anbiya'i wal mala'ikati was salihin. Mai yiwuwa a cikin irin wannan abubuwa da ake yi har a je a yi abin da zai jawo a danganta abin da bai dace ba a shari'a, bai dace ba a hankali, a dangantawa mafifitan halittu na Allah da Allah halicce su ne annabawa da mala'iku da salihan bayi. Ana tafsiri kaji an kamo wata kissa, an faɗan abin da hankali bai yadda ba, shari'a ba ta yadda ba, a dangantawa ce wani waliyi ne yana tafiya yana tafiya, sai aka zo aka samu kogi, aka samu kogi, Sai ya ce almajiran su riƙa kiran sunansa. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Wani daga cikin almajirai sai ya ce shi ba zai kira sunan mutum ba, Allah zai kira. Wai da ya kira sunan Allah sai ya nutse a ruwa. Ya ce to, malam ya ce to kaga ɗan karambani ne wannan. Ya ce su suka san Allah, su za a kira don su kuma su kira Allah. A ina Allah ya faɗi haka? Saboda haka irin waɗannan sai ga an ɗauki hankalin mutane, an ta gwada waliyai. To annabawa ma ana sanya musu abin da matsayi ne na Allah. Ba wanda yake da matsayin Allah sai Allah da ya halicci kowa da komai. Ya fifita annabawansa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine jagoran su, sannan ya ba da matsayi ga wasu salihan bayi waɗanda suke keɓantattu ne. Wasu daga cikin sahabbai tun suna duniya sun san su 'yan aljanna ne. Saboda haka malam ya yi wannan aiki, ya ce au ghairil ma'anar maqsud, ko kuma a danganta wa wani wata ma'ana ba ita ce manufar Ƙur'ani ba. Ma'anar qisasa alqur'aniyata kullaha ta'alimun, kuma yadda gaskiyar magana take, kissoshin Ƙur'ani dukkan su koyarwa ne. Wa takraruha li gharadin, wa takriruha li gharadin yaqtadihi al-mahallu. Kissoshi da ake maimaita a Ƙur'ani, kaji an yi magana a kissa akan kaza, an yi maganan kiyama cikin suratul Takwiri, suratul Inshiqaqi, suratul Infitari, kaza, ana ta maimaita abu. To akwai dalili da yasa ake maimaitawa. A maimaita magana halitta Annabi Adamu tun daga Bakara, abubuwan da ya faru tsakaninsa da mala'iku tun daga Bakara, ana ta yi, ana ta yi. Annabi Musa da Fir'auna, ana ta yi, ana ta yi. Haka za a samu waɗannan kissoshi. To duk lokacin da aka zo ana maimaitawa, to akwai manufa da ta sa ake maimaitawa ɗin. Ba wai abu ne kawai ake yin sa da ba shi da manufa ba. Wa tatwiluha aw taqsiruha, haka tsawaitawa ko takaitawa, li tawdihil gharadi, don a bayyanar da manufa ne, alladhi tu'alijuhu suratu, abin da sura take magancewa ake so a tabbatar maka. Wani lokaci a tsawaita kissa, wani lokaci a kawo maka ita gajeriya. Duk wannan idan da usulubin Qur'ani usulubi ne iri ɗaya, to da mai karanta shi ya ƙosa. Ina fata ana ganewa. In mutum yana karanta Qur'ani zai fahimci haka. Wani lokacin sai a kawo maka ɗan kissa kawai kit a yanke, wani lokaci kuma a yi maka ita dalla dalla. Idh kullu suratin, mala ya ce dukkan sura, wudi'at li mawdu'in, an sanya ta ne don koyar da abu kaza ra'isi, shine babban abin da take koyarwa kowace sura. Wa in kana yatadakhaluha mawadi'u ukhar, yatadakhiluha mawadi'u ukhar, duk da cewa wani lokaci wasu mawdu'an suna shiga sura. In an ce wannan sura tana karantar da tashin kiyama, to a cikin bayanin kuma sai kai ta shigar da wani abu wanda ba wannan din ba. Duk dai ana so a yi maka wannan don kar ka kosa. Mutanasibatu zikiri ma'ahu, wanda ya dace a ambaci wannan labarin tare da wannan abin da sura take karantarwa. Wasa ubayyinu kulla zalika insha Allah. Allah ji malam ya ce in Allah ya so a wannan tafsiri zan yi bayanin wannan dalla-dalla fi mahallihi, a wurin da ya dace, muqtasiran, kuma zan yi ne a taƙaice, ala riwayati Hafsin ibn Sulaiman ibn al-Mughira al-Asadi. Wannan shine abin da zan yi amfani da shi a riwaya ta Hafsu, min qira'ati Asim ibn Abin Najud, da kuma qira'ar Asim, wato mai riwayan, mai kira'an Hafsu ɗin, da kuma ƙira'a ta Duri. Lintishariha, saboda wannan ƙira'a ta Hafsu ta yaɗu ko'ina, wali anna sanadi biha muttasilun bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce saboda isnadi na na karatun Ƙur'ani da na yi, in ji malam, ya ce ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ina? Bi wasiɗati shaykhi al'allama, ta hanyar shehi na da ya karantar da ni Ƙur'ani, a Sheikh Sa'adi Yasin.
Sheikh Sa'adi Yasin. Wa sanaduhul mashhur, sanadinsa kuma isnadinsa shi mashahuri ne shekhi. Saboda haka shahararrun malamai na duniya zaka tarar da malamin Qur'ani ya ce in ya ce malam wane ya karantar da ni, shi kuma malam wane ya karantar da shi, ya karɓa gurin malam wane, ya karɓa gurin malam wane, sai an dangana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma takarda ake bayarwa da wannan rubutun, shine ijaza kenan, silsila. Ina fata an gane. To Sheikh Abubakar Gumi ya samu wannan riwaya tasa ta hanyar malaminsa a Sheikh Sa'adi Yasin. Wa rubbama ushiru ila riwayatin, wani lokaci zan yi nuni zuwa ga wata riwaya ba Hafsu ba, au qira'atin, ko wata qira'a daban ba Hafsu ba, lihtiyajil mahalli lidhalika, don wurin yana buƙatar in yi hakan. Sau da yawa a cikin tafsirin zaka yance wa fi qira'atin kaza kaza kaza, wato iya so ya ƙara maka bayani don bambancin riwaya ko ƙira'a yakan bambanta fassara, amma dai duka baya fita daga manufar ƙur'ani. An gane ko? Wa ala mashahuri mazhabi Malikin, kuma duk bayanan da zan yi, zan yi bayani akan shahararriyar magana ta Imamu Daril Hijra, shine Imamul Madina, Imamu Malik ibn Anas. An gane ko? Wa rubama ushiru ila mazhabi ghairihi, wani lokaci zan yi nuni ga mazhabar da ba ta Malikiya ba, saboda nan ma akwai dalilin da watakila jawabin zai ƙara fita in an yi jawabin wata mazhaba. Wa ala ma la budda minhu min al-ulum al-arabiyya wal qisas, sannan kuma zan yi bayanin abin da ba makawa sai an yi bayaninsa na Larabci da ƙissoshi da za su ƙara taimakon mai karatu ya ƙara gane manufar wannan littafi na Allah. Wasan maituhu, sai na kira wannan tafsiri nawa Raddul Azhan, saboda ya sa a cikin alamar tansis, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anonin Ƙur'ani. Yawancin tafsirai suna kawo kisoshi su fita ma daga manufar Ƙur'anin, a ta dariya, ana ihu, ana tafawa, bayan ko ba haka Allah ya ce a yi da Ƙur'ani ba. Ya ce shi yasa na rubuta wannan littafi. Jama'a, kuna ganewa? Wallaha as'alu, Allah kawai nake roƙa. In aka ce as'alullaha, to za ka iya roƙon Allah kuma ka roƙi wani. Amma in ka ce wallaha as'alu, Allah kawai nake roƙa, an yuyassira li jam'ahu, Allah ya sauƙaƙe min tattara wannan tafsiri, wal intifa'a bihi liwajhihil karim, da kuma yin amfani da shi don zatinsa mai daraja. Da ni da na rubuta da masu karantawa, ina fata Allah ya sa mu yi amfani da shi don Allah. Allah ji kan malam. Wa an ya hafizana min zalal, kuma Allah ya kare mu daga zamiya. Kana da tuntuɓe, kana da zamiya. Tuntuɓe, kana cikin tafiya ka samu wani dutse ko wani kututture ka ci karo da shi, watakila ka faɗi, watakila kafa ta fashe. Haka ne zamiya, santsi. Kana cikin tafiya kawai sai ka zame su, sai faɗuwa. In ba sa'a ba a karye, in ba sa'a ba a rasa rayuwar ma. Allah raba mu da wannan. To malami yana iya yin zamiya. Idan Allah taimake shi, in yayi zamiya ya zame, aka ce ka zame, sai ce to bari in duba. To wannan Allah da zai gyara. Amma wanda ya zame aka ce ka zame, ya ce shi bai zame ba, to wannan ba ranar gyara, dan bai yadda ma ya zame ba tukunna. Ya ce Allah raba mu da zamiya. Wa an yusaddida khutana, kuma muna addu'a Allah ya daidaita takon mu, taki da mu taka duka mu je. Ma'ana yana nufin duk wata matsala, duk wata aya, duk wata sura, duk wani bayani, Allah ya bashi iko ya faɗe shi daidai.
Ala siratil mustaqim, ya daidaita mu akan hanya madaidaiciya, siratil ladina an'ama Allahu alaihim, hanyar waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda ya fushi a kansu ba, wala dallin, kuma ba hanyar waɗanda suke ɓatattu ba. Abubakar Mahmudu Gumi, gashi na ƙasa. To jama'a, wannan shine abin da malam ya faɗa, kuma da ya gama tafsirin ya sake faɗan magana irin wannan. Saboda haka iya abin da ya aikata tun zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo, ba a samu wani malami ɗan Najeriya da ya yi tafsiri a wannan ƙasa ba, in ma ya yi daga baya ne. Wanda ya fara yi shine Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna mamakin rubuce-rubucen Shehu Usman Dan Fodiyo, Baba Larabe da Abdullahi Gwandu da Muhammad Bello. To ga wanda yake kusa da mu ma mun san shi, shi ma gashi ya zo ya irin wannan aiki, kuma ya yi aiki wanda duk duniya shi ya fara yinsa. Shi ne translation na ma'anar Ƙur'ani da harshen Hausa, ba wanda ya taɓa yi a duniya. Shi ne malami na farko. In ma wani ya zo ya yi, to an riga shi. Wal fadlu lil mutasabbiqi, akwai falala ga wanda ya riga yin abu. Saboda haka duk wanda ya aikin alkhairi ko ka kwaikwaya kai ma ka yi, to yana da kamisho na wannan aiki na alkhairi da ya fara. To da yake muna da sauran lokaci da mun fara da kwata ne, za mu shiga tafsirin da sunan Allah. La'alla wannan bayani ya ɗan buɗa mana ƙofa. To, malam, mu je farkon suratu Sad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
Na'am.
فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
صاد والقرآن ذي الذكر.
Mu je.
بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Suratu Sad madaniya. Wannan sura an kira ta suratu Sad, kuma Sad ɗaya ne daga cikin huruful hija'iyya ko kuma alhuruful abjadiyya. Kana da tsarin harufa guda biyu. Idan ka ce huruful hija'iyya, su ne muke karantawa a jere, bambancin jeren tuwon ne kawai bambancin. Sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, Har zuwa zayin sinin shinin dadun ta'un dadun ta'un za'un har zuwa ƙarshe zuwa ya'un. To wannan shine at-tartibul abjadi. Ina fata an gane wannan. Sannan kana da tartibul shine tartibul hija'i. Tartibul hija'i alifun ba'un ta'un fa'un jimun ha'un kha'un. Kana tartibul abjadi abajada hawaza hadaya. Shi da tartibul hija'i alifun ba'un ta'un fa'un har zuwa ƙarshe, da abajada hawaza hadaya har zuwa ƙarshe, shi ma dukkansu harufan arabiya 28 ne. A wancan haka ne, a wancan ma haka ne. Me bambancin su? Idan bature idan zai yi abu, in zai lamba sai ya ce ɗaya, watakila ɗayan yana da ‘ya'ya ko? Sai ya ce A, sai ya ce B, har zuwa ƙarshe ko? To a larabci ana yin wannan, amma idan ka zo yi da larabci ka ce ɗaya, to idan yana da ‘ya'ya, to ba za ka bi tartibil hurufil hija'iyya ba. Sai ka ce na farko A, ba, ja, ba alifin ba'un ta'un sa'un jimun ha'un kha'un ba, ba'un ta'un abajada hawaza haɗaya ake yi. To sod da Allah ya ambace shi a nan, a tsarin alifin ba'un ta'un shine na 14, amma a tsarin abajada hawaza haɗaya kalamana, Allahu subhanahu wa ta'ala shi ya san me yake nufi da shi. Kuma fawatihu suwar, a farkon surori akwai sura mai farko harafi ɗaya, kamar wannan sad, nun, qaf. Akwai mai harafi biyu, taha da sauransu. Akwai mai uku, alif lam mim da sauransu. Wanda ya fi kowanne yawa, kaf ha ya ain sad. Duk waɗannan fawatihus suwar, malamai tun daga magabata suna ƙoƙarin su fassara, amma kuɓuta ta ƙarshe ita ce Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Shi yasa kowane malami ma ko ya fassara ce a kaza ake nufi, kaza ake, a ƙarshe zai ce Allahu a'lam. To mu wa'annan muka tsaya. To wannan sura, suratu Sad, wa hiya sittun aw thamanun wa thamanuna aya. Ayoyinta ko dai 86 ko 88. Kalimatuha, kalmominta fa 732 kalmominta. Harufanta fa 3760 harufanta. Mun faɗi dalilai da yasa muke faɗan harufa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane harafi in ka karanta Qur'ani yana kana da lada 10. La'alla in ka ji yawan harufan suratu Sad, la'alla ka yi kwaɗayin cewa kenan ka karanta kowanne harafi ɗaya lada 10 sau a nan kamar yadda muka faɗa sau 3760, 10, 10, 10, 10. Allah taimake mu. Wa mawdu'uha ko mawdu'us sura ar-ra'isi, kanun bayanan surar, bayanu nizami sulta, za ta yi maganar mulki, ƙarfin iko shine sulta, wal idara al-islamiyya, za ta yi maganan administration na musulunci, tsarin gudanarwa a musulunce, wa siyasatil umma, za ta yi magana akan siyasar al'umma.
Democracy mu ya kai shekara 100? To in ya kai ma ya kai 200. To wannan democracy na Allah da za a nuna mana yadda ake tsarin jagoranci a musulunci shekara 1400 da ƙari. Ina fata an gane. To Allah taimake mu mu yi bayani gwargwadon fahimta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sad. Muna karanta wannan sura da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sad. Allahu a'lam bi muradihi bihi. Allah shi ya san manufarsa da wannan harafi. Wal Qur'ani dhikr. Aiki sai Allah. Yace ina rantsuwa da Qur'ani ma'abucin wa'azi. Wal Qur'ani, ina rantsuwa da Qur'ani dhikr, ma'abucin wa'azi, domin cikinsa ai albayani, bayanai ne a cikin Qur'ani, yi, bari, halal, haram, labaran magabata, abin da zai zo nan gaba, duk Qur'ani ya gama wannan. Aw sharaf, ko kuma alqur'ani ma'abucin ɗaukaka da daraja. Aw zikri ma yuhtaju ilaihi fi dini, ko kuma Qur'ani ma'abucin abin da ake bukatarsa a addini, wa shara'i, a shari'u gaba ɗaya, wal mawa'id, da kuma narkon azaba ga wanda ya dace a yi masa azaba ɗin. Duk wanda ka fassara, malamai magabata sun faɗi ɗaya daga ciki. Kuma in mun duba ƙarshen tafsirin Raddul Azhan, malam ya amfani da tafsirai masu yawa, Ibnu Kathir musamman Jamal. In kana da buƙata a wasu bayanai da malam ya yi ko baka gane ba, za ka iya komawa inda ya ɗauko, don ya faɗa mana inda ya ɗauko saboda neman ƙarin bayani. To maimakon ya ce malam wani ya ce kaza, malam yanzu ƙurɗabin nan shi Imamu Ibnu Kathir a wannan wuri sai da ya faɗa maka wane ne ya ce sharahu, wane ne ya ce maka zikiru, ina ko bayanu. To amma malam dama ce zai takaita mana bayani ko, saboda sai ya ce ko kaza ko kaza. In kana buƙatar ka san waye faɗa, ka koma can. Wa jawabu hadha alqasam mahdhufun. In aka yi rantsuwa ana neman jawabi, kace wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mu jira ka mu ji me zaka faɗa. In kai shiru sai mu ce to karasa. Don me ka yi rantsuwa baka faɗi abin da yasa ka yi rantsuwar ba? A nan Allah subhanahu wata'ala ya shafe. Ai mal amrul hamilu lil kuffari alal inkari, menene ya ɗauki kafirai har ya sa su suke inkarin ƙur'ani? Shine abin da aka shafe. Ad-dalilu, dalilin da ya sa muka fahimci haka kuma ya ce balil ladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Ba haka ba ne, su kafirai fi izzatin suna cikin kishi, mummunan kishi na me? Na ƙabilarsu, na me? Na al'ummarsu, na me? Na garinsu. Kishi ba wadda shari'a ta ce a yi ba, hamiyatar jahiliyyati. In gane ko? Wato iri na jahiliya. Wa takabburin, kafirai suna cikin girman kai, anil imani, daga barin imani. Wa shiqaqa, kuma suna cikin saɓani, khilafun wa adawatun linnabi sallallahu alaihi wasallam, suna gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabani kuma wannan ya ce kaza, wata ran ce kaza, wata ran ce kaza, bal kaza, bal kaza, bal kaza, bal kaza, su kadai. Sai ya ce me?
كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
Kam ahlakna min qablihim min qarnin, da yawa muka halakar kafin waɗannan kafirai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce mun halakar da yawa karnoni daban-daban. Ummatin min al-umamil madiya, al'umma daga cikin al'umman suka gabata, fanadau, lokacin da suka ga azaba sai suna neman agaji, nadau suna kiran a zo a agaza, a zo a agaza. Hina nuzulil azabi bihim, Lokacin da azaba ta sauka gare su, wala ta hina manas, kuma ba lokacin fakewa da neman agaji ba. Lokaci ya wuce tun a duniya. Lokacin da ake musu wa'azi suka ƙi. Ai laysa hinu hina firarin, ba lokacin gudu ba ne yanzu, ba lokacin neman agaji ba ne. Wata za'idatun, wato muna da laita da la, to sai ya ƙara da ce la sai ce ta. Waɗannan duka ana sanya su ne a matsayin akhawatu inna, ko mai alfiya faɗa li inna anna laita lakinna la'al ka anna akasu malika na min amal. To kaga saboda haka duka yan uwansa ne. Wal jumlatu halun min fa'ili nadau, ai istaghafu, sun nemi agaji. Wal halu an la maharaba wala manja, a lokacin ba maguda ba matsira. Wa ma'tabara bihim al kuffar, amma kafirai ba su lura da wannan ba. To ya ce me? Wa ajibu.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم.
Na'am.
وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Wa ajibu, kuma sun yi mamaki, an ja'ahum munzirun minhum, mai gargaɗi ya zo daga cikinsu. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Daga cikinsu, daga cikinsu aka ɗauka aka aiko rasulun min anfusihim, manzo daga cikinsu, yunziruhum wa yukhawifuhum bin nar, yana musu gargaɗi, yana tsoratar da su da wuta, ba'adal ba'thi, bayan an aiko shi. Wa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addu zalika amran kharijan an ihtimal alwuqu'i, sun kidaya wannan a cikin al'amuran da suke cewa ai ba zai faru ba, ba zai taba yiwuwa ba. Suna cewa ma dan me ba aiko wani daga cikin manyan garuruwan nan ko ɗa'ifa, a aiko babban mutum.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Ahum.
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Wai suna tambaya in dai manzo na gaskiya ne, a aiko babban mutum, dan wani jikan wani sananne daga birnin da aka sani. To kaga ai baiwar Allah ba wai sai an zaba masa gari da zai sanya ta ba. Sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, shine suke raba arziki na rahama. Nahnu qasana bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, mu muke raba musu arzikin su a rayuwar duniya.